بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin a nan masallacin Juma'a na Dobeli a cikin garin Jimeta Yola. A yau insha Allah za mu yi darasi na 45, kuma muna cikin babu fadlil jihad, babin da ke bayanin falalan wato jihadi fi sabilillah. Za mu tashi wa anhu qala جاء ناس إلى النبي صلى الله عليه وسلم أن ابعث معنا رجالا يعلموننا القرآن والسنة، فبعث إليهم 70 رجلا من الأنصار يقال لهم القراء، فيهم خالي حرام، يقرؤون القرآن ويتدارسون بالليل يتعلمون، وكانوا بالنهار يجيئون بالماء فيضعونه في المسجد ويحتطبون فيبيعونه ويشترون به الطعام لأهل الصفة وللفقراء. فبعثهم النبي صلى الله عليه وسلم فعرضوا لهم فقتلوهم قبل أن يبلغوا المكان، فقالوا: اللهم بلغ عنا نبينا أنا قد لقيناك فرضينا عنك ورضيت عنا. وأتى رجل حراما خال أنس من خلفه فطعنه برمح حتى أنفذه، فقال حرام: فزت ورب الكعبة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن إخوانكم قد قتلوا وإنهم قالوا: اللهم بلغ عنا نبينا أنا قد لقيناك فرضينا عنك ورضيت عنا. متفق عليه، وهذا لفظ مسلم. Wannan daga speaker nan ne? Wa waje ne? Ta. Wa anhu, daga Anas radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Qala, ya ce ja'a nasun ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu mutane sun zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce: anib azma'ana rijalan yu'allimuna alqur'ana was sunna. Anib azlana rijalan, ka aika mana wasu mutane, yu'allimuna alqur'ana was sunna, su koya mana karatun alqur'ani da sunna. Wato kamar dai a ce sun nuna sun musulunta ne, a tura musu waɗanda za su koya musu addini, su koya musu alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ba'asa ilaihim 70 rajulan min al-ansar, sai manzon Allah sallallahu alaihi sai ya aika musu mutum 70 daga cikin Ansarawa, wato sahabban Makka, abin da sahabban Madina, mutum 70 su je su koya musu karatu. Yuqalu lahum al-qurra, ana ce musu al-qurra, fihim khali haram, ana zai ce a cikin su akwai kawuna da ake ce masa Haram. Yaqra'una al-qur'ana, suna karanta alqur'ani, wa yatadarasuna bil-layl, wato su wa'annan alqurra din al'adansu suna karatun alqur'ani koyaushe, wa yatadarasuna bil-layli, kuma suna mudarasa alqur'ani da daddare, yata'allamuna, suna koyon sa, wato suna koyon karatun sannan suna mudarasa, suna ƙoƙarin fahimtar alqur'ani. Karatun mu nan zai tafi da wannan karatun kuwa? Ta mudarasa shine ka faɗi fahimtan ka ne ma ya faɗi ta ba, wato su dinga karanta alqur'ani a bisa ƙoƙarin fahimtansa, ba karatu kawai kira'a ba, ya zama karatu da kuma ƙoƙarin fahimtan abin da alqur'ani ya ƙunsa na ma'anoni. Wannan ita ce al'adansu. Wa kanu bin nahari yaji'una bil ma, da rana sun kasance suna zuwa da ruwa, wato suna ɗauko ruwa, fa yad'unahu fil masjid, su su aje a masallaci fi sabilillah, mai alwala ya alwala, wanda zai sha kuma ya sha. Aikin alkhairi da suke kenan. Wa yahtadibuna, suna zuwa su yi kirare, su yi itace kenan, fa yabi'unahu, su sai da shi, wa yashtaruna bihi ta'ama, sai su sayi abinci da wannan itacen da suka sayar din, li ahli suffa, ga ahli suffa, wato su ne fakirai.
Wato da suke zaune a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suffan wani wuri ne da aka keɓance musu, aka riba shi da masallaci, amma asalinsa masallaci ne. Aka musu inuwa inda suke taruwa a wajen saboda ba su da wurin kwana, fakirai ne, miskini. Da wayannan bayan Allah ya je su yi itace, su yi dako, su je su sayo abinci, sai su zo su kawo musu. Walil fuqara, da kuma fakirai marasa ƙarfi. Wani in kace je yayi dakon ma bai zai iya, je yayi itace ya sayar ma bai zai iya ba, bai da wannan ƙarfi. To sai su kawo saboda neman lada, sai su kawo masallaci, sai su ba su. Fa ba'asahum an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzal sai ya aika wa'annan makaranta alqur'ani, ya aika su su je su koya wa'annan mutanen da suka zo suka ce suna buƙatan a tura musu wa'anda za su ilmantar da su. Fa'aradu lahum, sai suka bijiro musu akan hanya. A sai kafurai ne, munafurci ne, yaudara ne. Sai suka zo suka dira musu akan hanya, faqataluhum, suka kashe su qabla an yablugul makana, kafin su je can inda aka ce aje akwai musu Qur'ani. Kaga sun zo a siffan mutanen kirki ne, musulmi ne, a ba su wa'inda za su koya musu addini. To da aka ba su sai suka yaudare su, suka je suka wato ainihin kashe su. Kamar yadda wasu da suka zo Madina suka musulunta, sai ciwo ya kama su a garin Madina. Wani makiyayi yana kiwata raƙuma, a ba su nonon raƙuma da fitsarin raƙuma su sha, da su koshi, abin da za su yi lafiya. Da suka sha suka yi lafiya, sai suka kashe makiyayi saboda ta'addanci, kuma suka kora raƙuma. Kaga sai yaudara ne su ma. Shine manzala sa ya sa aka je aka kama su, aka zo aka abin nan, aka dinga kamar da suka rotsa kan mai kiwo, suka faffasa kansa, aka so ma aka faffasa musu kawunansu, aka babballe idanunsu da masilla, aka shanya su a rana har suka mutu. Wayannan su ma yaudara ne. A turo mana mai karantar da mu alqur'ani da sunna, a sai suna son su kashe su. Aka tura musu mutane da yawa, mutum 70, suka je suka kashe su. To manzala sa suma kuma idan ya ji cewa ga wasu suna neman wanda zai karantar da su, kaga a guje za a tura, saboda bai san gaibu ba, ballantana ya gane cewa kashe su za. Kuma an saba irin wannan tun ana Makka. Ya tura wannan Mus'ab bin Umair Madina ya je ya koya musu addini. Sannan daga Madina ya tura Ali bin Abi Talib zuwa Yaman, ya tura Mu'adh bin Jabal zuwa Yaman ya je karantar da su addini. So da haka yana da kyau duk garuruwan da ba su da malamai a dinga tura musu malamai suna karantar da su. Duk ƙauyen da bai da malami a tura musu malami ya dinga karantar da su, ko su su ɗau nauyinsa ko wasu mutane daban su ɗau nauyinsa. Haka duk garin da ba malamai da yawa a ƙara malaman domin a koya mutane addini, domin su fahimci wato ainihin addininsu. Idan malamai sun taru a wuri ɗaya sun yawa, sai a rarraba su, ya zama garuruwa, kowane gari akwai wato ainihin malami. Kamar yadda a zamanin sai na Usman da aka rubuta Alƙur'ani, kowane garin an tura Ƙur'ani sai a tura wanda zai koya musu Alƙur'ani. To manzo su da ya tura su a sai mayaudara ne, sai suka je suka kashe waɗannan masu karantar da su. Faqalu, da suka kashe su, abin nan da suka zo kashe su, sai suka ce Allahumma balligh anna nabiyyana, ya Allah ka isar wa annabinmu anna qallaqina ka cewa mun haɗu da kai, faradina anka, mun yarda da kai, wa rabita anna, kai ma ka yarda da mu. Wato bayan an zarta makasansu sun tabbata za su mutu, to sai suke tunanin yanzu manzala sa suna zai ji wannan labarin cewa mun zo mun isar da sakonsa, kuma gashi nan an kashe mu, kar a zo a yi ta neman su kuma a rasa a ina suke. Sai suka ce ya Allah ka isar wa annabinka sallallahu alaihi wasallam cewa lalle mun haɗu da kai, kuma mun gamsu da irin sakamakon da ka bamu, kuma kai ma ka gamsu da irin ayyukan da muke yi. Wa ata rajulun haraman, sai wani mutum ya zo wa Haram, sunan kawun Anas bin Malik, khala Anas, wato kawun Anas, min khalfi, ya zo ta bayansa, fada anahu bi rumhi, sai ya soke shi da mashi, hatta anfadahu, har ya zarta makasarsa, wato ya masa sukan da bayan da za a yi rayu zai mutu ne kawai. Faqala Haram, shi Haram din sai ya ce Dan uwan abin nan kawun Anas sai ce fustu wa rabbil Kaaba. Da yaji an soke shi ko sai ce fustu, na rabbanta wa rabbil Kaaba, na rantsa da ubangijin Kaaba. Wato ya rabbanta da shahada. So da haka shi ma sai shahada, dukansu suka yi shahada. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi yana Madina sai ya ce wa sahabbansa, inna ikhwanakum, hakika ƴan uwanku da muka tura wajen mutane nan su karantar da su addini, qad qutilu, an kashe su gaba ɗaya, dukkanin su sun yi shahada. Wa innahum qalu, kuma su sun ce, Allahumma balligh anna nabiyana, ya Allah ka isar wa annabin mu wannan labari, anna kallaqina ka, cewa mun hadu da kai ya Ubangiji subhanahu wataala, mun koma zuwa gare ka, faradina anka, mun yarda da sakamakon da kai mana na karramawa da daraja. Shine ma'anan faradina anka, mun yarda da kai, wato mun gamsu da sakamakon da ka mana. Wa radita anna, kuma ka yarda da mu, wato ka gamsu da aikin mu, ka yi mana sakamako wanda yake mai kyau. Shikenan Allah ta'ala ya sanar da annabin Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa fa wayannan da ka tura ga halin da suka shiga ciki, kuma ga saƙon da suka faɗa cewa a gaya maka. To wannan hadisi yana mana falalan shahada. Hadisi ne muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi, amma wannan lafazin Muslim. To sannan wannan shi yake nuna ana fahimtar addini daga Alqur'ani da sunna. Yasa suka ce waɗanda za su koya mana Alqur'ani da sunna, yu'allimuna alqur'ana was sunna, su koya mana alqur'ani da sunna. To duk ilimin da ba daga alqur'ani ba, ba daga sunna ba aka ɗauko shi, to wannan ba ilimin addinin musulunci ba ne. Al-ilmu qala Allahu qala rasul. Imam Shafi ya ce ilimi shine Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kullu al-ulumi siwa al-qur'ani mashghalatun illa al-hadith wa illa al-fiqh fi ad-din. Duk ilimin da ba qur'ani ba ne kana bata lokacin ka, sai dai in hadisi ne ko kuma fiqhu, shi kuma daga alqur'ani da hadisi ake ɗauko su. So da haka alqur'ani da sunna su ne wato masdarani di shari'a, masdarani asasiyani, wato tushe na musamman ko na asali wanda ake ɗauko addini daga wuri. Da ilimin da ba alqur'ani da sunna ba, to ko shakka babu in dai kace zaka fahimci addinin ka ta wurin, to ƙarshen ta zaka fata ne, ba shari'a kake ne. Allah ta'ala ya aiko manzo su da wannan. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu fi dhalalin mubin. Allah ya aiko manzo su zuwa gare mu don ya koya mana alqur'ani da sunna. Alqur'ani da hikima shine sunna. Da can a cikin bata muke, to kuma duk wanda ya saki alqur'ani da sunna kuma to zai bata ne. Yasa Ibn Qayyim ke cewa al-jahlu da'un qatilun wa shifa'uhu amrani fi at-tarkibi muttafiqan, nassun min al-qur'ani aw min sunnatin wa tabibu dhaka al-alim ar-rabbani. Ko zaka jahilci cuta ne mai kashe mutum, maganin sa abuwa ne guda biyu, alqur'ani da sunna. Nassi na alqur'ani da nassi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzo sama ya aika Mu'adh bin Jabal zuwa ga Yaman, ya ce bi matakum, me zaka da me zaka yi hukunci in kaje? Yace bi kitabillah, zan yi hukunci da alqur'ani. Sai ya ce fa in lam tajid, in baka samu ba, sai ya ce fa bis sunnah, zan yi hukunci da sunna. Sai ya ce fa in lam tajid, in baka samu a sunna ba, sai ya ce ashtahidu ra'ayi wala alu, zan yi ijtihadi na baran takaita ba. Wanda ake cewa ijtihadi shine ka yi wata fahimta daga alqur'ani da sunna ka tsora hukuncin akai. Bai zo kulo kulo alqur'ani da sunna, amma sai ka yi ijtihadin ka tunda wancan abu hukuncin sai ya zama kaza, to wannan ma hukuncin sa zai zama kaza. To sai ce alhamdulillah alladhi waffaqa rasula rasulihi bima yurdi Allah wa rasulahu. Na gode wa Allah da ya datar da dan aikin manzonsa ga abin da yake yardar da Allah da manzonsa. To idan ka saki alqur'ani ka kama iska. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di kitaballahi wa sunnati. Na bar muku abin da in ku riko da shi ba za ku bata ba na, shine littafin Allah da sunna. Hadisi na gaba, wa anhu qala ghaba ammi Anas ibn Nadri, ana Anas ibn Nadri radiyallahu anhu an qital Badr. فقال يا رسول الله غبت عن أول قتال قاتلت المشركين، لئن الله أشهدني قتال المشركين ليرين الله ما أصنع.
فلما كان يوم أحد انكشف المسلمون، فقال: اللهم إني أعتذر إليك مما صنع هؤلاء، يعني أصحابه، وأبرأ إليك مما صنع هؤلاء، يعني المشركين. ثم تقدم فاستقبله سعد بن معاذ فقال: يا سعد بن معاذ، الجنة ورب النذر إني أجد ريحها من دون أحد. قال سعد: فما استطعت يا رسول الله ما صنع. قال أنس: فوجدنا به بضعا وثمانين ضربة بالسيف أو دانة برمح أو رمية بسهم، ووجدناه قد قتل ومثل به المشركون، فما عرفه أحد إلا أخته ببنانه. قال أنس: كنا نرى أو نظن أن هذه الآية نزل فيهم وفي أشباهه: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه إلى آخرها. متفق عليه، وقد سبق في باب المجاهدة. أنا حديث البخاري ومسلم، كما أنكر تاشي باب المجاهدة. وعنه دقى أنس بن مالك رضي الله عنه ألا جدش يتي: غاب عني، غاب عمي، babbana ya fake, shine Anas bin Nadir radiyallahu anhu, an qitali Badrin, daga yaƙin Badar ya fake, ma'ana yayi fashi. Babbana Anas bin Nadir yayi fashin yaƙin Badar, bai samu ya je yaƙin Badar ba. Babban Anas bin Malik shine Anas bin Nadir. Ghaba ammi Anas bin Nadir an qitali Badr, babbana Anas bin Nadir yayi fashi, bai je yaƙin Badar ba. Faƙala, wato shi kuma yaƙin Badar babban yaƙi ne wanda duk wanda ya je shi zai alfahari da shi. Shi yasa idan ana faɗan tarihin mutum ya taɓa zuwa yaƙin Badar, to za a ce huwa badariyun, ya je yaƙin Badar, saboda shi ne wanda aka kecire ni tsakanin musulmi da kafirai. An yi shi a shekara ta 2 bayan hijira, kuma musulmi suka ci galba akan kafirai da taimakon Allah subhanahu wataala. Ya aiko mala'iku suka taya musulmi yaƙi, su 700, musulmi 313, amma suka ci galba a kansu da taimakon Ubangiji subhanahu wata'ala. To shi Anas bin Nadir ya yi ta jin haushi bai je yaƙin Badar ba. Duk wanda bai je yaƙin Badar ba yana ɗan jin haushin bai je ba, saboda falalan yaƙin Badar ne. Allah ta'ala ce ya gafarta duk wanda ya je yaƙin Badar. Faqala, sai ce: ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ghibtu an awwal qitalin, na yi fashi daga gabarin farkon yaƙi, ƙatantar mushriki na wanda ka yaƙi mushrikai da shi a cikinsa. Farkon yaƙi babba wanda ka je da kanka ka yaƙi mushrikai, na yi fashi ban je ba. Ma'ana wannan abu yana damuna, ban samu aka yi wannan yaƙin da ni ba. Ƙila yana da uzuri a lokacin. Sai ce: la'ini Allahu ashhadani qitalal mushrikin, idan Allah ya nuna mini yaƙar musulmai, a yaƙar mushrikai lokacin da za a wani yaƙi tare da mushrikai banda wannan yaƙi, la yuriyanna Allahu ma asna'u, ya ce Allah sai ya nuna abin da zan aikata. Wato in an samu wani yaƙi banda na Badar nan gaba, yaƙin da za a je, zan yi ƙoƙari sosai a yaƙin, sai Allah ya nuna wa musulmi cewa ga irin ƙoƙarin da na yi. Wato ya ɗau ɗamara, tunda bai samu ya je Badar ba, to a Uhudu fa bai zai yi da wasa ba, zai yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ko kuma a yaƙi na gaba, tunda lokacin ba a san wani yaƙi za a yi ba. Sai ce falamma kana yawmu Uhudin, yayin da yaƙin Uhudu, ranar yaƙin Uhudu ta zo, shekara ta nawa kenan? Ta uku. Shekara da ta zagayo, kafirai suka ce bari su zo su rama abin da aka musu a yaƙin Badar. To yayin da wannan ranan ta zo, in kashafa muslimun, musulmi sun yaye, ma'ana sun watse, ne watsar da su. Lokacin da aka zo yaƙin, manzon sama ya aje mutum 50 a Jabal Ruma, wani dutse a gaban dutsen Uhud. Ya ce kada ku kauce daga nan, ku dinga duba ta baya da gefe-gefe, in wasu za su afka mana sai ku musu ruwan kibiya, dukkan su kowa da kibiya, mu kuwa za mu tinkari kafiran nan. Shikenan ya tinkari, aka tinkari kafirai har aka ci galba a kansu, aka kama ɗiban ganima. To su wayannan mutane da manzon sama ce kar su bar wurin, ko an yi nasara a kanmu ko mu muka yi nasara. To sai wasu suka ce, to an yi nasara, zaman me za mu yi, ga can ana ta ɗiban ganima, mu je mu ɗiba kawai mu ma. Shikenan sai suka tafi. Shugaban su yayyaye kar su tafi, suka tafi, Abdullahi bin Jubair. So da haka Sai suka abin nan suka bar wurin, mutum shida kawai aka bari. To shikenan su kuma kafiran, Khalid bin Walid lokacin bai musulunta ba yana jagorantar rundunar dawakai, sai suka zagaya bayan su suka afka musu. Shikenan suka yi ta harbin su, suka kashe wa'annan mutum shidan, suka bi bayan musulmi suna ta harbi suna ta kashewa, sanda aka kashe mutum 70. To kaga shine in kashafa almuslimuna kenan. To da aka tarwatse aka yi ruwan kibiya, wani kan ya ankara ma ya dawo Madina, kafin ya ankara ya gan shi a Madina kawai. Saboda haka aka tarwatse. Amma manzo su ana cewa ku zo ku zo ku zo ku zo. A lokacin manzo su bai gudu ba, Abubakar bai gudu ba, su Talhatu bin Ubaidillah suna ta kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka dinga dukansa shi Talha har hannunsa ya shanye. Manzon su aka karya masa haƙorinsa, aka rotsa masa kansa, aka fasa masa kansa. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin nan bayan ana cikin wannan gwabza yaƙi, manzon sa ya dinga kiran mutane aka dawo. Sannan aka sake afkawa kafirin aka ci galba a kansu. Amma dai an sha wahala. To a wannan lokacin musulmi sun samu tashin hankalin da har aka dinga tarwatsewa. To shine shi Anas bin Nadir lokacin da musulman suka watse, shi bai yadda ya watse ba, faqala sai ce Allahumma inni a'tadiru ilayka, ya Allah ina ba da uzuri zuwa gare ka mai ma sana haula daga abin da wayannan mutane suka aikata. Yana yani ashabu, yana nufin sahabbansa, ma'ana yana nufin musulmi. Wannan saba alƙawari da ko saba umarnin manzo sama da aka yi har kafirai suka dira musu aka tarwatse, ce to ya Allah ni ina ba da uzuri amma ni ba zan yi ba. Sai ya ce wa abrau ilayka mimma sana haula, ina kuɓuta zuwa gare ka daga abin da wa'annan mutanen suka aikata, yani almushrikin su ne mushrikai. Ya Allah ban yarda da abin da mushrikai suka yi ba, abin da musulmi suka yi kuma ina ba da uzuri, ina ba da uzuri, kuskure ne suka samu. To da ya faɗi wannan, thumma taqaddama fastaqbalahu Sa'd ibn Mu'az. Shikenan sai ya kama tafiya, sai Sa'd ibn Mu'az sai ya tare shi, sai ya haɗu da Sa'd ibn Mu'az kenan. Faqala sai ce ya Sa'd ibn Mu'az, ya kai Sa'd dan Mu'az, aljannata wa rabbin nadhir, aljannata aljanna wa rabbin nadir, na rantsa da ubangijin nadir, nadir din shine babansa, na rantsa da mahalicin nadir, aljanna inni ajidu rihaha, ina jin kanshinta min duni udin, kafin aje dutsen Uhud. Wato ina jin kanshin aljanna a bayan Uhud. Wato tun bai mutu yayi shahada ba ya fara jin kanshin aljanna. Kai kenan ya tabbata kawai zai tafi kawai, ya tabbata zai yi shahada. To wannan Sa'd bin Mu'az a lokacin da ya zo ya samu mutane suna zaune ana cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan yaƙi, nan shaitan ya yaɗa wannan. Allah ya saukar da wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah kitaban mu'ajjala wa ma Muhammadun illa rasulun qad khala min qablihi rusul afa in qata aw qutila qalabtum ala aqabikum, zuwa ƙarshe. To ya zo ya ce ai an ce an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce to tunda an kashe shi ku me za ku zauna ku yi? Qumu na mutu ala ma mata alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ku tashi mu je mu mutu akan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutu akan sa. To ya gaya mutane nan wannan maganan cewa shi zai je ya mutu akan abin da aka kashe manzo Allah sallallahu alaihi kansa, sai ya da Anas kuma bin Nadr. Shikenan sai shi kuma ya ce masa ai shi yanzu kanshin aljanna ma yake ji ta nan wajen dutsen Uhud, ya fara jin kanshin aljanna tun ba a kashe shi ba. Shikenan qala Sa'adun, Sa'adu ya ce famastadatu ya Rasulullah, ban samu iko ba ya manzo Allah sassawa ma sana'a, wato in aikata abin da ana sai aikata, ban iya aikata wannan, wato irin yaƙin da yayi ban iya yi ba. Anas bin Nadir yayi yaki tare da cewa sa shi ma jarumi ne. Lokacin da ya rasu manzo Allah sama ya ce ihtazza arshur Rahman li mauti Sa'ad, al'arshin Allah ya abin nan ya girgiza da mutuwan Sa'ad. Yace famastadatu ya Rasulullahi ma sana, ba zan iya aikata abin da ya aikata ba. Qala Anas, Anas ya ce fa wajadna bihi bid'an wa 80 darbatan bisayf, sai muka samu a jikin shi Anas bin Nadir bid'an wa 80 80 da wani abu barbatan na duka bisaifi da takobi, au ɗanatan ko suka bi rumhin da mashi, au ramyatan ko harbi bisamin da kibiya. Wato tsakanin inda aka soke shi da mashi da inda aka harbe shi da kibiya da inda aka sare shi da takobi, sannan muka samu wuri 80 da wani abu a jikinsa. Ko ina kenan jikinsa sara ne, ko ina sara da suka ne kawai. Wato shiga cikin su ya kawai ya je dinga harbin su kawai, yana yakan su, su kuma suna dukansa ko ta wani ɓangare, saboda shahada yake ne. Yace wa wajadnahu qad qutila, sai muka same shi an kashe shi. Wa mathala bihi al-mushrikun, mushrikai sun yi gunduwa gunduwa da shi, sun masa musula, yanke wasu gabansa, su hanci, su kunne da sauransu. Yace fama arafahu ahadun, babu wani mutum ɗaya da ya gane Anas da aka zo kan gawansa, ba wanda ya gane wannan Anas ne. Saboda me? Saboda sara da duka da abun nan da harbi da suka da mashi, ko ina jikin rauni ne, babu wanda ya gane shi illa ukhtu, sai wata ƴar uwarsa, wata kanwarsa ta gane shi bi bananihi da ƴan yatsunsa. Da ta duba ƴan yatsun ta ce wannan irin ƴan yatsun Anas ne, kenan ta fiska kan ba za a gane shi ba, ko sauran gabansa ko kafafuwansa. Ƴan yatsunsa kawai ta duba, nan ne akwai ɗan alama inda bai dame shi ba, shine ta ce wannan ƴan yatsun ɗan uwana ne Anas. Nan ne aka gane cewa Anas ne. To shine kuma Sami ma ya ce to ai ga ma kissan sana, gashi gashi gashi. Shi tun ma kan ya shiga wannan abun nan girkin yaƙin, ya ce wallahi yana jin ƙanshin aljanna ta wajen dutsen Uhud. Qala Anas, Anas ya ce, Anas bin Malik, kunna Nura, mun kasance muna zato, aw na zunnu ko muna zato, duk ma'anarsa ɗaya ne, da Nura da na zunnu duk ma'anarsa ɗaya. Anna hadhihi al-aya, cewa wannan ayan nazalat fihi, ta sauka a sha'anin sa ne wa fi ashbahi da makamancin sa. Wace aya wannan aya da za mu karanta yanzu? Ita ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Minal mu'minina rijalun, akwai wasu mutane daga cikin mu'minai, sadaqu ma ahadullah, da suka gaskanta abin da suka ko suka yi wa Allah alƙawari alaihi akansa. Wato akwai wanda suka ɗauka Allah alƙawari in sun je yaƙin gaba da za a yi bayan na Badar, to za su yaƙi babu wasa, ba kama hannun yaro. To Allah ya ce to sun gaskanta, wayannan mutane sun gaskanta. Kamar yadda farkon hadisi yake ga mana abin da Anas ya ce, ce in dai wani yaƙin ya zo wanda manzo sama zai yaƙi mushrikai, to sai Allah ya nuna abin da zai aikata. Ai ya nuna kuwa ko ta ina sara da suka ya yi shahada. Ya ce to daga cikin su akwai wanda sadako suka gaskanta ko suka gaskata ma ahadullah alai, abin da suka yi alkawari a kansa. Wato suka aikata, shine ma'anar sadako. Suka aikata, suka yi gaskiyan abin da suka yi alkawari, ma'ana suka nuna alkawarin da suka yi da gaske ne, ba su gudu ba, da gaske ne. Sai ce faminhum man qada nahbahu, daga cikin su akwai wanda ya cika bakancensa. Nahab shine bakance. Abin da ake nufi a nan, daga cikin su akwai wanda ya rasu, akwai wanda ya mutu, akwai wanda ya shahada. Shine man qada nahbahu, atamma nazarahu, ya cika bakancensa, ma'ana ya yi shahada. Daga cikin su waɗanda suka wannan alƙawarin akwai kamar wa kenan? Kamar Anas bin Nadir, kaga shi ya yi shahada a can. Sai ce wa minhum man yantazir, cikaton aya dan nan ya ce ila akhir, ya zo a ƙarshen aya. Wa minhum man yantazir, daga cikin su akwai wanda yake jira har yanzu dai shi bai cika bakancin ba, amma yayi abin da zai yi amma bai rasu ba, shine ma'anar man yantazir. Kamar Talhatu bin Ubaidillah, shi duka iya duka a masa Uhudu, amma Allah bai sa yayi shahada. Sanda hannunsa wannan ya shanye tsabar duka, duk dukan da ake kawo manzo sama yana tarewa, yana tarewa. Har sai na Abubakar ya ce Talhatu bin Ubaidillah ya kwashe ladan yaƙin Uhud ya bar mu, ya kwashe ladan yaƙin Uhud ya bar mu, saboda kawai tsabar tare duka da ya dinga yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah bai sa ya yi shahada ba tun da kwanansa bai kare ba. Har manzo sama ya ce man sarrahu an yara shahidan yamshi fil ardi falyanzur ila Talhat bin Ubaidillah. Duk wanda yake son ya ga shahidi da yake tafiya a bayan ƙasa, to ya duba Talhat bin Ubaidillah. Mutum bai mutu ba amma ana ce masa shahidi, saboda duk sababan da za su kai shahada sun tabbata masa, kwanansa ne kawai bai kare ba, kwanansa ne bai kare ba. To da haka in ya mutu, ya mutu shahidi kawai.
Ya mutu mai shahada. Allah ya ce wa ma baddalu tabdila, ba su canja ba canjawa. Alƙawarin da suka yi wa Allah sun cika, ba su canja ba. Wanda kwanansa ya kare ya rasu, wanda bai kare ba kuma yana jiran ƙarar kwanansa, amma ya yi abin da ya ɗauki alƙawari, ya cika wannan alƙawari. Wannan ya faru a yaƙin Uhudu ne, wanda musulmi suka ji rauni ƙwarai da gaske, aka kashe musu mutum 70, suka ji ciwo da yawa. Amma a ƙarshe dai Allah ta'ala kuma ya ba su nasara a yaƙin Ahzab, yaƙin taron dangi wanda kafirin suka zo za su ƙarisa kurmushe musulmin gaba ɗaya. Allah ta'ala kuma ya aiko mala'iku da iska suka taya musulmi, aka tarwatsa su, aka kashe na kashe. To daga nan ba su sake tsokanan musulmi da yaƙi. Manzon zama a lokacin ya ce al'ana naqzuhum wala yaqzuna, daga yau sai dai mu mu kai wa kafirai hari, amma ba za su iya kawo mana hari ba, kuma haka aka yi tun daga yaƙin Ahzab sun tsore. To sai yanzu yadda musulman ya zama na suna da rauni, kafirai suke kai musu hari, saboda sun bar hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Samurata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'aytu al-laylata rajulaini atayani fasa'ida bi shajara فأدخلاني دارا هي أحسن وأفضل لم أر قط أحسن منها. قال أما هذه الدار فدار الشهداء. رواه البخاري، وهو باب من حديث طويل في أنواع العلم سيأتي في باب تحريم الكذب إن شاء الله تعالى. وعن سمرة رضي الله عنه، دغ سمرة الله يددش، قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'aytu laylata rajulaini, jiya da daddare na ga mutum guda biyu atayani sun zo mini. An ce mala'ika Jibril ne da Mika'ilu. To da ya ce ra'aytu laylata, al-laylata jiya da daddare, amma ya ba da labarin kafin rana ta yi zawali, kafin azahar ya ba da labari sai ce al-lailata. Amma ina bayan azahar ne sai ce al-barihata, ra'aytu al-barihata, jiya da daddare na gani, to lokacin yamma ya shigo kenan. Amma inda safe zaka ba da labari har rana ta kai tsakiya, to zaka ce al-lailata. Yace jiya wasu mutane guda biyu, na ga wasu mutane guda biyu atayani sun zo mini, su ne Jibril da Mika'ilu, kamar yadda ya zo wani hadisi, manya-manyan mala'iku. Fasa'ida bi shajara, suka hawar da ni wata bishiya, wata koriyar bishiya mai ganye, kamar yadda ya zo wani hadisi. Fa adkhalani, suka shigar da ni daran wani gida, hiya ahsanu wa afdal, wannan gidan shi yafi kyau, shi yafi daraja, wato ban taɓa ganin gida mai kyau mai daraja irin sa, gida ne mai kyau yafi sauran gidaje. Fa ya aljanna ne. Ka kalman daru mu'annas ne, shi yasa aka ce hiya mu'annas ne majazi, hadhihi daru. Sai ce lam ara qattu ahsana minha, ban taba ganin, lam ara ban taba ganin ahsana minha, gidan da yafi wannan gidan kyau ba qattu ko sau ɗaya. Gida ne wanda kyansa ya kai kololuwa. Qala, sai suka ce mini su mala'iku guda biyu a mafarki, mafarki annabawa gaskiya ne, wahayi ne. Sai suka ce amma hadhihi daru, amma wannan gidan fadaru shuhada, gidan shahidai ne. Masaukin su kenan. So da haka shahidai sun fi kowa gida mai kyau a aljanna, sun fi kowa gida na ƙololuwa a aljanna, sun fi kowa hurul ini, kowa hurul ini 70 za a bashi. So da haka gatan da shahidai yake samu a aljanna sai dai annabawa da siddiƙai su ne kawai suka fi su, su kuma sun fi sauran mutane. Saboda haka ya ce ban taba ganin gida mai kyau irin wannan ba. Wannan yana nuna maka falalan shahada fi sabilillah. Ba wani gida a duniya da zaka kwatanta da wani gida a aljanna, ko da miskinin gida ne, babu shi. Wannan yana maka matsayin su. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya to hadisin, wa huwa ba'd min hadisin tawil, wani ɓangare ne na hadisi dogo fi anwa'ul ilmi, a cikin sa akwai nau'o'i na ilimi, sayati da sannu hadisin zai zo fi babi tarimil kadhib, a babin haramta ƙarya insha Allah ta'ala, in Allah ta'ala zo zai zo da shi cikakke. Wa an Anas radiyallahu anhu anna Umm ar-Rubai bint al-Bara wa hiya Umm Haritha bin Suraqa أتت النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله ألا تحدثني عن حارثة وكان قتل يوم بدر، فإن كان في الجنة صبرت وإن كان غير ذلك اجتهدت عليه في البكاء. فقال يا أم حارثة إنها جنان في الجنة وإن ابنك أصاب الفردوس الأعلى. رواه البخاري. وانا حديث ما البخاري وتوشي daga Anas radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, ya ce anna ummar Rubai' bint al-Bara, maman ar-Rubai' bint al-Bara al-Bara, wa hiya ummu Harisa bin Suraqa, ita ce yar Harisa, ay mahaifiyar Harisa dan Suraqa, atatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ta ce ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ala tuhaddithuni an Harisa, ba za ka bani labari dangane da Harisa ba? Wato ɗanta Harisa ya je wajen yaƙi an kashe shi, tana son ta ji a ina me matsayinsa. Wa kana qutila yawma badrin, an kashe shi a ranar Badar, ranar da aka yi yaƙin Badar. To sai take son ta san makomansa, a ina yake ne, yaya halinsa yake yanzu, a aljanna yake ko a wuta, aljanna yake ko a wuta, me makomarsa? Ya dai shahada, ya rasu a yaƙin Badar, to yanzu ina makomarsa yake? Tace fa in kana fil jannati, in a yanzu haka yana aljanna, sabartu, sai na haƙuri. Wa in kana ghaira zalika, in ko ba aljanna yake ba, yana wani wuri daban, ijtahattu alaihi fil buqa, sai na yi ta ƙoƙari wajen yi masa kuka, na yi ta kuka. Eh, wato ta yi kuka mai yawa idan ba aljanna yake ba. In aljanna ne ko ta yi haƙuri ta masa murna kenan ko. Saboda a zamanin jahiliya shi kukan abun alfahari ne. In an yi mutuwa abun alfahari ne a ce kayi, in baka yi kukan ba ma kushe maka za a yi. Har wasici ake bari in mutu ya mutu, da Allah ya mutu kamin kuka sosai, eh, kuka sosai. Saboda haka sai su dinga ba da ba abin nan, ba da wasicinsa. Idza mittu fabkini bima ana aluhu wa shuqqi alayya jiba ibnata ma'badi. Wani yana gaya matarsa Ummu Ma'bad, yar Ma'bad, ya ce in na mutu ki min kuka irin yadda ya dace, ki tsatsa ga wuyan riganki saboda mutuwa ne. To musulunci da ya zo sai ya hana wanne, ya ce laysa minna man daraba al-hududa wa shaqqa al-juyuba wa da'a bi da'wati al-jahiliyya. Duk wanda ya dinga ihu irin na jahiliya, ya zo yana yayya ga wuyan rigansa, yana marin fiskansa, to wannan baya tare da mu. Kuma duk wanda ya ba da wasici a masa kuka, to za a masa azaba. Innal mayyita yu'adhabu bi bukai ali alayhi. Mamaci ana masa azaba da kukan da ya wasici a masa. To kukan sai zama wani abun alfari, kamar yadda Khansa'u take dan uwanta Sakar da ya mutu. To da haka idan abin nan lokacin da duk inda ta zauna sai ta yi kuka. Duk inda aka yi mutuwa sai ta kama kukan wato ainihin dan uwanta. Duk inda aka yi mutuwa, to ita ta dan uwanta take tina ta kama abin nan, ta kama kuka, ta kama kuka. Tuzakkiruni dulu'i shamsu sakran, tuzakkiruni dulu'i shamsi sakran wa azkuruhu li kulli ghurubi shamsi ولولا كثرة الباكين حولي على إخوانهم لقتلت نفسي وما يكون مثل أخي ولكن أعزي النفس منه بالتعسي. Tace duk lokacin da rana ta fito yana tunatar da ni dan uwana Sakar, in ta faɗi ma haka haka nake ta kuka. Tace ba don ma wasu suna kukan ƴan uwansu ba da zan kashe kaina saboda mutuwan dan uwana, sai dai kukan nasu ba irin na ba ne, dan uwansu bai kai dan uwana ba, haka take ba. To sai zamana har ta shahara in dai marsiya ne, wato yabon wanda ya rasu babu wanda ya kai ta ma, da ita ake misali. So wannan musulunci sai ya hana wannan. Da Imam Malik ya rasu, akwai wani duk inda aka yi mutuwa sai ya kan Imam Malik, ana masa nasiha, ana masa nasiha, ce ya ce abin nan, ya ce shi bai zai bari ba. Suna ce masa abin nan a tabke kullu qabri ra'aitahu li qabrin sawa bainal lawa faddaka diki. فقلت له إن السجى لقد لامني عند القبور على البكاء رفيقي لتذراف الدموع السوافق، فقال أتبكي كل قبر رأيته لقبر سوى بين اللوى فالدكادك؟ فقلت له إن السجى يبعث السجى فداني فهذا كله قبر مالك. Yace suna zargi na wai ina kuka a duk kabarin da gani zan yi kuka akan Imam Malik. Yace to duk kabarin da ya gani ma na Imam Malik ne kawai. Duk kabarin da ya gani sai kaddara Imam Malik ne a ciki sai ya kama kuka. Tamanan ba abin yabo ba ne. Abin da ake so shine kai haƙuri. Manzon sama haƙuri yake bayarwa, fal tasbir wal ta'tasib. Kai haƙuri ka nemi ladan musiba. Sai ta ce to idan ko ba a ce ba a aljanna yake ba to zan dinga kuka, zan yi ta kuka iya ƙoƙari na. Faqala sai manzon sama sai ya ce ya umma Haritha, ya maman Haritha, innaha jinanun fil janna. Aljannan fa ba wai aljanna ɗaya ne a ciki ba, aljannatai ne da yawa.
Aljanna ne hawa hawa har guda 100 a cikin aljanna. Sai ba ta wani ilimi tukun kafin ya gaya mata makoman ɗanta. Ta yi aljannan karki ɗauka duk gidan iri ɗaya, wani ya fi wani. Wa inna ibnaki, haƙiƙa ɗanki Harisa, asaba al-firdaus al'ala, to ya samu aljannan firdaus ne madaukakiya. Ita ce aljannan da tafi kowane, ma'ana ɗanki yana aljannan firdaus, ita ce aljannan da tafi kowace. Wanda manzon sama yake cewa inna fil jannati lami'ata daraja a'addaha Allahu azza wa jalla lil mujahidin fi sabilihi ma bainahuma kama baina as-sama'i wal ard. Fa idza sa'altumullaha fasaluhu al-firdausa fa innaha awsatu al-janna wa 'ala al-janna wa fawqaha 'arshur Rahman wa minha tafajjaru anharu al-janna. Yace aljanna hawan hawa 100 ne, tsakanin kowane hawa da wani hawa wato akwai tafiyan shekara abin nan kamar tafiyan tsakanin sammai da ƙasai, tafiyan shekara 500. Yace to in za ku roƙi aljanna ku roƙi firdausi, saboda ita ce mafificiyan aljanna, ita ce a kololuwa sama a aljanna, al'arshin Allah yana samanta. Sannan kuma duk wani nono ko zuma ko ƙorama na ruwa ko giya daga can yake tahowa kafin ya gangara ƙasa. To sai ya ce ɗanki yana cikin aljannan firdaus. Shikenan sai murna kenan. To kaga zamanin manzo sama duk tambayar da kake da shi kai kawai, sai a masa wahayi sai baka amsa ina makomar ɗanta. Yanzu kowa inda a ce in ɗan uwansa ya rasu za a ce masa yana aljanna, zai samu nutsuwa. Amma ba za ka samu wannan ba saboda manzala sama ya bar duniya, bare ka je ka tambaye shi. To wasu ma sun tambaya aka ce a wuta iyayen su aka ce to a daina tambaya, kar ka tambaya abin da zai bata maka rai. Ya ladina la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasukum. Kuma in an wahayi na sauka za a ba ku amsa. To amma wasu ba aka ce musu suna aljanna shikenan, manzon sama abin da ya tabbata shi zai gaya maka. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wa an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma qala ji'a bi abi ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa qad muthila bihi fa wudi'a bayna yadayhi fa dhahabtu akhshifu an wajhihi fa nahani qaumi fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ma zalat al-mala'ikatu tudhilluhu bi ajnihatiha. Muttafaqun alayhi. Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. Wa an Jabirin, daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su, kale ya ce ji abi abi, an zo da babana ila nabi sallallahu alaihi zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, qad musila bi, an masa musula, wato an masa kisan musula, a guntule hannunsa, hancinsa, bakinsa da sauransu. Fa wudi'a bayna yadayhi, sai aka ajiye shi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa zahabtu akshifu an wajhihi, sai na tafi in je in buɗe fiskansa na ga wane ne. Fa nahani qaumi, sai mutane na suka hana ni, suka ce kar in buɗe. Fa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sai ya ce ma zalatil mala'ikatu tudhilluhu bi ajnihatiha, mala'iku ba su gushe ba suna masa inuwa da wato ainihin fuka-fukansu. Wato a wata riwayan suka yi kuka, sai ce ko ku yi kuka ko kar ku yi kuka, ma zalatil mala'ikatu tuzilluhu bi ajnihatiha, mala'iku suna masa inuwa da fukafukansu. To kaga wannan ya zama me? Ya zama abun nan daraja ne a ce mala'iku ne suke masa inuwa saboda mutuwan da ya na shahada. Wannan ya faru irin kala kala irinsa da yawa. A yaƙin Uhudu akwai wanda ya yi amarya, yana kunci da amaryansa, ya sadu da ita, sai ya ji an yi ƙara irin na wurin yaƙi, kawai sai ya tashi sai ya tafi da janaba a jikinsa, bai tsaya wankan janaba, ya je ya kama yaƙi sai aka kashe shi. Shikenan ba an kashe shi sai aka ga ruwa yana ɗiga a jikinsa, sai manzo sama sai ya ce wannan mala'ika ne suka wanke shi, mala'iku ne suka masa wanka, ana ce masa gasilul mala'ika, gasilul mala'ika, mala'iku ne suka masa wanka. Akwai wanda aka ɗau gawansa aka ji sakwaikwai ba nauyi, maza su ce mala'iku ne suke ɗauke da gawan, ko kun riƙe ne kawai. Saboda haka kaga darajar shahada ba a kwatanta ta da wani. Sabon manzo sama sun ji daɗi. Saboda haka mala'iku suna masa inuwa. Kenan yana ya nuna Allah ya karɓi shahadansa, kuma mutum ne mai daraja.
Tunda har mala'iku za su masa inuwa. To wannan kuma yana nuna mana darajar ilimi da manzo sun ce innal mala'ikata la tadau ajnihatiha li dalibil ilmi ridan bima yatlub. Mala'iku suna aje fukafukan su ga mai neman ilimi domin yarda da abin da yake nema. Su shimfiɗa fukafukan ka zauna a kai, sai dai kai ne ba za ka ji ba, ko kuma su kaskantar da fukafukan su a gare ka. Wa an Sahal ibn Hunayf radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man sa'ala Allah ta'ala ash-shahadata bi sidqin ballaghahu Allah manazil ash-shuhada wa in mata ala firashihi. Rawahu Muslim. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Wa an Sahal ibn Hunayf, daga Sahal dan Hunayf radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sa'ala Allah ta'ala shahadata bi sidqin, duk wanda ya roki Allah ta'ala shahada da gaskiya, wato da gaske ke yana addu'a, ya Allah ka sa ne mutuwar shahada, ya Allah ka sa ne mutuwar shahada. Duk wanda yayi wannan ballaghahu Allahu manazil shuhada, Allah zai isar da shi matsayin shahidai wa in mata ala firashi, ko da mutu akan shimfiɗansa. Rawahu Muslim, Imam Muslim rawaito hadisi. In dai ka roki Allah ya sa kai mutuwan shahada ko akan shimfiɗanka kare su, Allah zai baka matsayi a aljanna irin na wanda suka yi shahada. Kamar yanzu irin Khalid bin Walid, yayi yaƙi, yayi yaƙi, ya rusa kafurai, har manzo sun ai ambace shi Saifullahi al-Maslul, takobin Allah zararre, amma kuma akan gadon sa ya rasu. Lokacin da zai rasu yana kuka, yana cewa yanzu shine zai rasu akan gadonsa, ba shahada ba, kafirai ne za su kashe shi ba, yana kuka. Amma Allah zai ba shi ladan shahada tunda ya nemi shahadan da gaskiya, da gaske kuma yake yi, ba inda bai kutsa ba, ya kutsa cikin mutuwa. To amma kutsa cikin mutuwa baya sa ka mutu sai in kwanan ka ya kare. In kwanan ka bai kare ba, ba za ka mutu. Saboda haka Allah ta'ala shi ya san me sababin mutuwanka. Don ka ce ya Allah ina roƙonka ka kashe ni shahidi na mutu a fagen fama, to ba lallai ne ka mutu a wurin ba, sai in Allah ya kaddara maka za ka mutu a wurin, amma za a baka lada inda gaske ke na wanda suka mutu a irin wannan wurin. Saboda haka roƙon mutuwa ma baya kawo ta. To mutuwa ƙwaya ɗaya ce, kullu nafsin za'iqatul maut, kowa zai ɗanɗane ta, to amma sabubanta kuma daban-daban ne. Wani zai mutu akan gadonsa, wani zazzaɓi, wani lafiyansa kalau, wani mota ta buge shi, wani shahada zai yi kafirai su kashe shi, wani 'yan ta'adda ne, wani magani zai sha ya mutu, wani zaki ne zai cinye shi, rami zai fada, ruwa zai cinye shi, gobara, ba wanda ya san ta wace hanya zai mutu. Wannan gaibu ne da Allah ta'ala ya barwa Ubangiji ta, da Allah ya barwa kansa. To amma kai me ya kamata ka roƙa? Ka cika da imani, ka roƙi mutuwa ta daraja, ta cikawa da imani. Wanda kamar yadda wani yake cewa ta'addadatil asbab wal maut wahidun idza lam tamut bisayfi mutta bi ghairihi. Sababan mutuwa suna da yawa, amma mutuwa kwa ɗaya ne. In baka mutu da sababin takobi ba ma za ka mutu. Duk wanda kaga aka buge shi a hanya ya mutu, to Allah ya kaddara dama wannan lokacin zai mutu, ko mota ta buge shi ko bata buge shi ba, amma dai Allah ya kaddara mota ne za ta buge shi ya mutu, shikenan. Wanda gobara ta cinye shi haka, duk kaddara ne, ana tafiya akan kaddaran Allah. Shi kuma kaddaran Allah sirrullahi al-maktum ne, sirri ne na Allah boyayye, kamar yadda Sayyidina Ali yake faɗa, ba wanda zai sani sai abun ya faru muke iya sani. In bai faru ba bara mu sani ba, sai ya faru za mu gane kaddara. To duk wanda ya roƙi Allah shahada, Allah zai kai shi matsayin shahidai. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man talaba ash-shahadata sadiqan utiyaha walau lam tusibhu. Rawahu Muslim. Wannan hadisi irin wancan ne daga Anas radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man talaba shahadata bi sidqin, man talaba shahadata sadiqan, wanda ya nemi shahada yana mai gaskiya, udiyaha, za a bashi matsayin shahadan, walau lam tusihu, ko da bata same shi ba, za a bashi matsayin shahada din, ladan mai shahidi, ko da ba shahadan yayi ba. Kaga sai kai ta addu'a Allah ya sa kai mutu mutuwan shahada. Kar ka je ka jefa kanka cikin ta'addanci, ka ɗauka jihadi kake, ka je kai mutuwan banza, ka ɗauka cewa kai shahada. Kai ta addu'a Allah ya sa kai mutuwan shahadan, shi Allah ya san ya zai da kai. Hadisi na gaba, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ما يجد الشهيد من مس القتل إلا كما يجد أحدكم من مس القرصة. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. ما الترمذي تو حديث يتي حديث ne hasan kuma sahihi. Wa an Abi Hurairah, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce: ma yajidu shahidu min masil qatl, ba abun da shahidi yake ji daga shafan kisa lokacin da aka kashe shi, ba wani zafin da yake ji, illa kama yajidu ahadukum min masil qarsa, sai dai kamar yadda ɗayan ku yake ji daga shafan muntsuni. Kamar wani muntsune ka haka, dan ciwon, dan zafin da zaka ji na muntsuni, to shine zafin fitar ran kenan. Kun san rai akwai wahala wajen fitansa. Manzo sama da ya zo da su ana cewa inna lil mauti la sakarat, mutuwa yana da magagi. To za ga wani har harbe harbe yana yi, wani zai fita hayyacinsa. Za ka ce shahidi kuma kama dan muntsune kan yaka, shikenan iya abin da zai ji shine karsa, muntsuni. Saboda Allah yana sassauta masa. Wasu sun ce kamar cizon kuɗin cizo, murmurdi ko irin wannan abu da yake cizon mutane a da lokacin da ba daɓe babu abin nan. Kama dai muntsuni shine aka fi fassara shi. وعن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أيامه التي لقي فيها العدو انتظر حتى مالت الشمس، ثم قام في الناس فقال: أيها الناس، لا تتمنوا لقاء العدو، وصلوا الله العافية، فإذا لقيتموهم فاصبروا واعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف. ثم قال: اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم. متفق عليه. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa ana Abdullahi bin Abi Aufa, daga Abdullahi dan Abi Aufa radiyallahu anhu ma, Allah ya yarda su. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi babi ayyamihi, manzala sa sama a shashin wasu kwanakinsa, allati laqiya fiha al'adwa, wanda ya da abokanin gaba a cikin su, wato wasu yaƙoƙa nasa kenan. Intazara, ya saurara, hatta malati shamsu, har rana ta karkata, lokacin azhar yayi. Thumma qama fi nas, sannan sai tashi a cikin mutane, faqala, sai ce: ayyuhan nas, ya ku mutane, la tatamannaw liqa al'aduwi, kada ku yi burin haɗuwa da abokanin gaba, kar kai burin yaƙi. Wasallallahu al'afiya, ku roƙi Allah ya ba ku zaman lafiya. Fa idza laqitumuhum, in kuka haɗu da abokanin gaban kuma taritsa da ku, fasbiru, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku dogara ga Allah, ku gwabza yaƙi. Wa'lamu, ku sani, anna aljannata tata zilali suyufi, lalle aljanna tana ƙarƙashin inuwan takuba. Mana duk wanda aka kashe shi a wajen yaƙi, to aljanna ita ce makomarsa. To wannan da aka ce la tatamannu liqa al'adu, kar ku yi burin haɗuwa da abokanin gaba, wasallallahu al'afiya, ku roƙi Allah ya ba ku zaman lafiya. Shine abin da wasu ba su gane. Shi yaƙi ba neman sa ake ba, amma in ya zo maka ya ka iya, dole ka haƙura. In ka zama ɗan da neman jihadi, to zaka je ka yi jabun jihadi, zaka je ka kashe musulmi, kaga wannan ba jihadi ba ne. Ko ka kashe kafirai da ba su ya kamata a kashe ba, ba su ya kamata ba, babu yaƙi tsakaninka da su. Manzo sun ya ce man qatala mu'ahadan lam yarih ra'ihatal janna, wanda ya kashe kafurin amana wanda aka yarjejeniyar zaman lafiya da shi, ba zai ji kanshin aljanna ba ma, kafuri ma. To ballantana idan ka kashe musulmi. So da ka jihadi malamai ne suka san sharuɗin jihadi, suka san yadda manzo sun yi jihadi, su ne kuma za su iya shirya jihadi ya zama ingantaccen jihadi. Amma ba masu ɗan ƙaramin ilimi ba, ba wanda suke jahilai ba, sai masu ilimi. In ba haka ba, garin neman lada za ka je ka samu alhaki, garin neman shahada za ka je ka mutu ka shiga wuta, saboda ka kashe musulmi ko ka je ka yi sata a matsayin kana ganin ganima kake ɗiba. Akan burgo kawai manzo sama ya ce wa wani na ganima da ya ɗiba, ya ce ɗan wuta ne, wuta zai tafi. Na ga wanda zai zo ya balle shagunan mutane yana ɗiban kuɗi. Kaga wannan dama shi sata ne ya yi kawai. Saboda haka dole sai malamai da suke shirya jihadi, shugabanni kuma su jagoranci jihadi, sannan nan ne zai zama jihadi na fi sabilillah. Sai dai in afka muku aka yi don ku kare kanku, wannan kuma dole ne ka kare kanka. Shine ma'anan wa idza laqitumuhum fasbiru, in kuka haɗu da su to ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Amma wasallallahu al'afiya, ku roƙi Allah ya baku zaman lafiya. Saboda haka ce Allah ya baka lafiya da zaman lafiya, da abin da lafiya za ta ci da kuma abin da za ta ajiye don cin gobe ko jibi. To shine ka samu nutsuwa kenan.
Amma in ba zaman lafiya, ko ka samu sauran shirme. In baka da lafiya, har yanzu da sauranta. In baka da abin da zaka ci yau, ka shiga damuwa. In kana da yau baka da na gobe, nan ma akwai tunanin gobe me zaka ci. Amma wannan addu'a, akwai lokacin da ake wa'azi shekarun baya can a Najeriya, wai wannan addu'a ma bai kamata a yi ta ba. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci ta ajiye. Su kaga wannan kuskure ne, jahilci ne. Manzon sama ne ya ce ku roki Allah ya zaman lafiya, kar ku yi burin haɗuwa da abokanin gaba, don in ka gwabza da su baka san inda za ta kaya ba, ko su ci galba a kanku, ko kai ka je kai kuskure a wajen yaƙin naka, ka je ka shiga wuta baka sani ba. So da haka za a roki zaman lafiya, in ta kama kuma yaƙi ya afka muku, ba inda kuka iya, dole ne ku yi shi. To amma sai manzo Allah ya sallallahu alaihi sai albishir ya ce wa alamu anna jannata tata zilali su, ku sani aljanna tana ƙarƙashin inuwan takobi. Saboda haka in ka mutu kuma yaƙin ya ritsa da kai, kuma kai haƙuri tsakaninka da Allah, to idan ka mutu a wannan wajen zaka shiga aljanna ne. Me ma'anan ƙarƙashin inuwan takobi? Takobi yana filfilawa a kanka, za a sare wuyanka ke, to aljanna zaka tafi. Thumma qala, sai manzo sama sai ya ce Allahumma munzil alkitabi, ya Allah wanda ya saukar da littafi, wa mujriyas sahabi, wanda yake gudanar da gizagizai, wato abun nan kenan gajimare, wa hazimal azabi, ya wanda ya rusa taron dangi lokacin yaƙin Ahzab, yaƙin Khandaq, ya rusa su. Sai ce ihzimhum, ka rusa su, wansurna alayhim, ka taimake mu akan su. Kaga wannan an je wajen yaki ne manzo sama yake wannan addu'a. Saboda haka dole ne a riƙe addu'a. Lokacin da aka je yaƙin Badar, manzala sa sama an masa rumfashi da Abubakar ya je yana ta addu'a, ya Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu. Yasa sahabbai suka yi sahu, ya ce kar kowa ya yaki, kar kowa ya bugi wani kafuri sai na bashi izini. A sai ya je yana ta addu'a ne, yana ta addu'a. Sai na Abubakar sai da ya ji tausayin sa, yana ta addu'a can kawai shiru, daga baya farka sai abshir ya Ababakarin, haza Jibrilu ala sanayahu naqaw ala sanayahu naqaw. Yace albish Abubakar, albishirin ka, wannan Jibrilu ne, ga nan kura a bayansa na mala'iku, mala'iku suna zuwa da dawakai. Saboda haka yana ga Abubakar haka, sai ya samu sabon sa, dama sun yi sahu, ya ce qumu ila jannatin arduha as-samawati wal ard, ku tashi zuwa ga aljanna wanda faɗin ta faɗin samai da kasai ne, ku shiga yaki. Ko aka kama gwabzawa. Kaga sanda aka yi ta addu'a, aka yi ta addu'a. To shine a nan ma manzala sallallahu alaihi yake ta addu'a. Saboda haka addu'a makamin mu'mini, duk halin da ka shiga kar ka rabu da addu'o'i. Man ruziqa du'a lam yuhram al-ijaba, duk wanda aka azurta shi da addu'a ba za a haramta masa karɓa ba. Saboda haka wasu suna da matsaloli daban-daban, amma sai kokawa mutane kawai. Da daddare ka kwana bacci baka tashi ka roki Allah ta'ala, da rana kai ta kokawa ka shiga wani hali, to za ka ga wanda za ka gaya wa ya maka ruwan kuɗi, ya warware maka matsalolinka, ka je kana gaya wa wasu mutane wanda shi ba zai ji tausayinka ba. To mu dage da yin addu'a, Ubangiji ta ya kara mana imani da tsoron Allah. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum.